Auren mutu'a mas'ala ce wanda idan ka bibiye ta akwai maganganu da yawa a wajen malamai, musamman akwai wajen malaman mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Jumhurin Ahlus Sunna wal Jama'a ba sa yin riko da auren mutu'a a matsayin wani aure ne wanda yake abun a lura da shi a addinin Musulunci. Jumhurin Ahlus Sunna wal Jama'a, shi yasa ma idan ana babi na al'ankihatul fasida, to daga sun kawo auren mutu'a a cikin sa, sabida wasu sharuɗa da wasu ka'idodi da suke bibiya akai. Amma jumhur na Shi'a, musamman Shi'a Imamiyya, su a wajen su ma wanda suka yi guluwi a cikin suna cewa ma qurba ne, ma'ana in kai auren ma har wani lada za a baka. Wanda wannan kuma idan ka ce za ka haɗa matsalar a tsakani, ba matsala bace ta wane ya radda ko wane kafiri, a matsala ce ta fiqhu, matsala ce fiqhiyya, ba matsala bace ta aqida.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mamakin mutumin da zai tara bayin Allah a gabansa ya dinga gaya musu ƙarya, ya dinga gaya musu bata, kai ka ce bai imani da cewa zai tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye shi akan kalmomin da suke fita daga cikin bakinsa ba. Wannan jawaban da yake yi akan auren mutu'a gabaki ɗaya ƙarya yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi, amma ya rufe ido yana batar da su. Amma Shehu Tijjani zai bashi amsa yanzu, kuma ya ishi maganganunsa su zama bata, su zama ƙarya. Shi da yana da ƙanwa, ka je ka ce ya baka ita za ka yi auren mutu'a ka gani, wallahi ba zai baka ba. Da yana da yadda ta isa auren mutu'a, ka ce ya baka ita da Allah za ka yi mutu'a ta kwana 2, kwana 3, wallahi ba zai baka ba. Amma a haka yana bayani akan halaccinsa, yana bayani akan cewa wai wasu cikin Ahlus Sunna ma sun ce ai, saboda ya kulla alaka tsakanin yan uwansa da yan Shi'a, wasu su je su nemi auren mutu'a a dinga saban Allah ana yin zina. Burin su kenan, burin su kenan. Amma ba za mu wahalar da kanmu ba mu ce ba za mu je gurin malam wane, maganganun malamai, malam wane mai ce, a'a, mu tambayi Shehu Tijjani, shin auren mutu'a magana ce ta aljanna da wuta ko ba haka bane? Shin auren mutu'a ina hukuncinsa, ina halaccinsa, ina matsayin auren mutu'a a cikin addinin Musulunci? Shehu Tijjani ya yi wannan maganan a cikin Jawahirul Ma'ani. Ka ɗauki Jawahirul Ma'ani ta haƙiƙin Muhammadu Radi Kannun Al-Idrisi Al-Hassani, babu a cikin Darul Fikir. Idan kana da Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir, babu wannan magana a cikinta. Tana cikin tahqiqi na Muhammadu Radi Kannun Al-Idrisi Al-Hassani a juz'insa na 2, shafi na 820, a farkon shafi, bayan Shehu Tijjani ya koro jawabi akan hukuncin macen da take a sharifa, babban mace mai daraja, shin za ta shayar da ɗanta da ta haifa ko ba wajibi ba ne? Bayan ya koro jawabi akan mas'alar, ya buge ta akan cewa wajibi ne wannan mata ta shayar da ɗanta, domin shi yafi dacewa da Alkur'ani, shi yafi dacewa da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai Malam Shehu Tijjani ya ce wa madha ala wujubin rada'ati amalul muslimina. Kaga aikin musulmi ya gudana a bisa wajabcin shayar da ɗan da aka haifa fi asrihi sallallahu alaihi wasallama wa fi jami'il a'sari ba'dahu ila halum majarra. Yace tun daga zamanin manzo Allah sallama har zamanin da suka zo a bayansa, wannan hukunci a haka ya ci gaba da gudana a gurin musulmi. Fa bana laka, sai ike bayyana gare ka kai mai yin karatu, anna tilkal qaulatan lati fiha, a bisa cewa wannan maganar da a cikin ta wai bayani ya zo cewa akan suqutul wujubi lirrada'ati alal mar'ati sharifa, faduwar wajabcin shayarwa a wuyan macen da take mai daraja, mahadul kadhibi, tsantsar ƙarya ne, wa zuri da ƙire, bayyinatul butlani, kuma bacinta da ike a bayyana wannan magana, li mukhalafatiha li qaulillah azza wajal wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, domin magana ce da take ta saba wa sunnar Manzon Allah kuma ta saba wa maganar Allah. Wa hiya min al aqawilil muzawwarati, kuma wannan magana ta cewa mace a sharifa ba za ta shayar da ɗanta ba tana daga cikin ƙagaggun maganganu allati dakhalat fi kutubil fiqh, wacce ta shiga cikin littattafan fiqh, wa hushiyat biha wa bi nadha'iriha kutubul furu, kuma da ita wannan magana da ire-irenta aka ciccusa aka shigar da su cikin littattafan fiqh. Wa hiya masailun kathira, yace irin wannan mas'aloli da aka yi cushen su suna da yawa. Min ha hadhihi, daga cikin mas'alolin da aka kirkira na ƙarya aka cusa a cikin littattafan fiqh akwai ita wannan mas'alar ta cewa mace a sharifa ba za ta shayar da ɗa ba. Sai ya ce wa minha, daga cikin su qatlu thuluthi, mas'ala ta cewa za a iya kashe 1 bisa 3 mutanen gari li islahi thuluthaini jawazan, a bisa halacci za a iya kashe 1 bisa 3 gari domin gyaruwar 2 bisa 3. Ya ce wannan maganan ƙarya ce. Wa minha, daga ciki, ibahatu wata zawji fi duburi zawjatihi, halatta wa miji A ce ya nemi matarsa ta baya. Ya ce wannan ita ma maganan ƙarya ce da aka shigar da ta cikin littattafai. Ya ce wa minha, daga cikin wannan maganganu na ƙarya, nikahul mut'ati, auren mutu'a, ji Shehu Tijjani. Ya ce magana ce ta ƙarya muzawwara aka shigar da ita cikin littattafai. Ya ce wa minha, daga ciki, az-ziyadatu fi jam'in niswati ala 40. Ya ce halaccin yin ƙari a bisa tara mata huɗu, mutum a ce ya halatta ya ƙara ta biyar, ya ƙara ta shida. Ya ce wannan maganan ita ma ƙarya ne. Ya kawo su aƙalla sun kai kusan guda shida ko guda bakwai. Sai Shehu Tijjani ya ce wa kullu hadhihi masail wa ashbahuha, ya ce kaga wannan matsalolin gabaki ɗayansu da makamantansu, zahiratul butlani, kasantuwarsu ɓatattun maganganu marasa kan gado da tushe, a zahiri yake a fili. Wa inna tiba'a aqawili man nassa alaiha, ya ce kaga bin maganganun waɗanda suka yi nassi a kansu, waɗanda suka ce za a iya yin auren mutu'a, kaga bin su akan haka. Waɗanda suka ce za a iya yin mace sama da huɗu, za kaga bin su akan haka. Waɗanda suka ce za a iya yin amfani da kitsan alade, nama aka hana ci, kaga bin su akan haka. Waɗanda suka ce macen da take a sharifa ba wajibi ba ne ba ta shayar da ɗanta, kaga bin su akan haka. Yace balalun, ɓata ne, la jaza'a li sahibihi illa nar. Yace me bin wannan maganar ba shi da sakamako ran kiyama sai wutar jahannama. Wannan Shehu Tijjani ne ya faɗa. A lokacin da wani mai nasabta kansa zuwa ga ɗariƙarsa zai fito ya dinga cewa za a iya yin mutu'a, matsala ce kawai ta saɓanin fiƙihu. Shehu Tijjani ne yake cewa la jaza'a li sahibihi illa nar, ba sakamako ga mai bin ɗaya daga cikin maganganun can sai wutar jahannama. Saɓanin fiƙihu ake cewa mutum zai shiga wutar jahannama. Saboda haka ka fito ka janye maganganunka. Sannan yan uwanka yan Tijjaniya, la'alla wasun su da suka ji maganganunka, dan na san Ahlus sunna dai ba su ɗauki wannan maganar taka ba, amma yan uwanka yan Tijjaniya waɗanda da suka ji maganar taka suka zaci wani abu ka faɗa na kan gado, wani abu ka faɗa na ilimi, to ga maganar Shehu Tijjani ta saba da tasa. Dan haka kar mu ganku a ƙofar gidan ɗan Shi'a kun je neman auren yasa za ku yi mutu'a, zina ce. Shi kuma wannan da ya fito ya halatta, wallahi in bai fito ya barranta daga maganarsa ta farko ba, bai tuba ba, wallahi duk abin da aka aikata na zina a sakamakon maganarsa da ya faɗa, wallahi ya shirya za a bashi sakamako a ciki, domin ya tura su cikin halaka cewa saɓani ne kawai na fiqihu. Saboda haka gashi nan an fito muzahara, mutum zai fito ya tsaya yana zaɓa wa ya kamata ya mutu da ita, saboda an ce da shi saɓani ne na fiqihu. Ga Shehu Tijjani kuma yana cewa babu sakamako ga wanda ya aikata mutu'a sai wuta. Dabara ta rage ta mai shiga rijiya. Mu dai mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ni'imar sunna. Mun gode masa a bisa wannan, wanda ya shirya da mu bisa sunna, ba dan wayen mu ba, ba dan dabaran mu ba, sai dan ikonsa da zaɓinsa da iyawarsa da jin kansa. Kuma muna roƙonsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu akan wannan sunna, ya kashe mu akan ta, sannan ran alkiyama ya tashe mu a cikin mabotanta. Wannan shine a takaici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.